Shauƙin So kashi na huɗu. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na uku, na shigo cikin littafi na huɗu. Tsira da amincin Allah ga fiyayyen halitta Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa baki ɗaya har zuwa ranar alkiyama da waɗanda suka yi imani. To alhamdulillah, babu dai abin da zan ce sai dai na ƙara godiya ga Allah da ya bani iko da dama. Kana ya ara min lokaci na karanto wannan ɗan takaitaccen labari na soyayya mai taken Shauƙin So. Lallai kan shauƙin so. Ga dai abin da ya faru da Abdul. Hakika soyayya, soyayya, kai. Babu dai abin da zan ce don soyayya ta yi ba ta yi ba ta yi. Na ji daɗinta, na ji wahalanta. Haka zalika wannan littafi mai taken Shauƙin So, shauƙin ne ya sa na ce nima na sadaukar da shi ga masoya masu sauraron mu a ko'ina suke. Haka zalika kuma kyautarwan ya kasance ne ga waɗansu bayan Allah, wato Sadiq Abubakar namiji tare da Abdul ɗan Salma wato Audu, gefe guda kuwa sai Mashi Walid wato Waliyullah Abdallah, sai cikon ta huɗun wato Maman Yusuf. Ta alherin Allah ya kai muku, ina kuma gaisuwa da fatan alkhairi. Wannan littafi mai taken Shauƙin So kashi na huɗu ya samu rubutawa ne daga Abdulaziz AA. Ni ko mai nishaɗantar da ku na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauransu. To a madadin Abdulaziz AA da kuma abokanan aikina da kuma waɗanda suka kasance a ƙarƙashin taskar Ɗan Hamza. To ni Ɗan Hamza nake muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Ga mu a cikin littafin Shauƙin So kashi na huɗu. Ina san ba ku manta da inda muka kwana a na uku ba, mun kwana ne inda yaran nan suna jifan Abdul yana kare fuskansa, suna jifansa a jikinsa. Mutumin nan ya zo giftawa ya ga yaran nan, yana mamakin aikin nan da suke yi. Ya je da sauri wurin yaran nan ya tsayar da su ya kore su. Bayan sun dakata da jifan ya ce da su, ko waɗansu irin ‘ya'ya ne haka? Sai muku aka yi mahaukaci ne shi? Ku dubi yadda kuka ji masa ciwo. Ko da mahaukaci ne cewa aka yi ku kashe shi? Dariya suka yi suka gudu ba tare da sun ce komai ba. Bayan sun tafi, mutumin nan ya juyo domin ganin halin da Abdul yake ciki, kawai ya tarar da shi ya faɗi ya suma. To ina ga dai inda muka kwana dai a baya ne ko? Inda yara suka watse. To a halin yanzu a ci gaba da labarin namu ko mutumin nan ya juyo tarar Abdul ya suma. Da sauri ya ɗauki Abdul ya tafi da shi gidan shi, yana zuwa ya samu ruwa ya yayyafa masa. Bayan ya farfaɗo mutumin ne ya ce, kada ka tashi, kwanta ka huta tukun, jikinka akwai rauni. Abdul ya koma ya kwanta. Mutumin nan ya je ya samo magunguna ya jiƙa masa ya kawo ya ba wa Abdul ya sha. Ya samu bandeji ya ɗaure masa a duk inda ya ji rauni. Mutumin nan ya yi ɗawainiya da Abdul sosai, ya ba shi wasu tufafi ya saka. Bayan ya samu nutsuwa ya yi wanka. Daga baya da ya fahimci da hankalinsa ya tambaye shi abin da ya faru. Bawan Allah, me ya haɗa ka da yaran nan suka biyo ka suna maka suka maka wannan aiki suna kiran ka da mahaukaci? Abdul ya murmushe ce, babu komai bawan Allah, ka san halin ƙuruciya, wani abu ne wadda ko mahaukaci ba zai aikata ba, amma na aikata abin a bisa kuskure, shine suka riƙa yi min haka. Abdul ya ɓoye sirrinsa ne saboda baya so kowa ya san halin da yake ciki kuma san halin sirikinsa, ba don komai ba sai don baya son kowa ya sani, sai don gudun kawai kada a bashi wata shawara da za ta danganci ya yi haƙuri da mama. Mutumin nan ya ce, to Allah ya kiyaye gaba. Abdul ya amsa da amin. Mutumin nan ya ce, to amma fa ka bari gobe da safe sai ka wuce, tunda ka ga yanzu dare ya yi sosai. Ya amince da wannan shawara ya kwanciyarsa a gidan mutumin nan inda ya bashi. To wannan farko kuma so min taɓi kenan daga cikin littafin Shauƙin So. To wannan kenan. Tun da safe bayan babba ya idan da sallar asuba, ko karyawa bai tsaya ba a gidan mutumin na ya ban kwana da shi ya tafi. Bayan ya baro gidan mutumin na ya dawo ƙofar gidan su mama, yana zuwa ya tsaya a wurin wata bishiya ba tare da ya aika kowa don a kira masa mama ba. Yana zaune mahaifin mama ya fito zai wuce cikin gari. Wurin dube-dubensa ne ya ga babba. Ganin babba ne ya matuƙar bashi mamaki ba kaɗan ba, don bai yi tsammanin babba zai sake dawowa ba. Ba mamaki ku ji na ce babba ku ɗauka wani yanayi. Idan muka koma baya ina ga kamar dai kun ji akwai inda ake kiran shi da babba, wato Abdul.
Ya dube shi da kyau, ya ga raunukan da suke jikin shi, amma duk da haka bai hana shi dawowa ba. Ba tare da ya ce wa Babba komai ba, ya kaɗa kansa ya tafi. Shi ma kuma bai ce masa komai ba saboda gudun fushinsa. Shi dai kawai yana zaune ne ko Allah zai sa ya ga masoyiyarsa. Da yamma mahaifin Mama ya dawo gida, amma kafin ya shiga ya sake ganin Abdul. Ba tare da ya ce masa komai ba ya shige gida. Har dare yayi bai ce bai ga Mama ba. Ya yanke shawaran a nan wurin zai kwana ko ma me zai faru, saboda babu inda ya sani. Hakan kuwa aka yi. Washe gari mahaifin Mama ya fito zai sake tafiya wurin aiki, amma ya sake ganin shi, amma bai ce masa komai ba, ya wucewarsa. Da yamma ya dawo ya sake ganin sa, sannan wannan karon ma bai ce masa komai ba, ya shige cikin gida. Babba ko mamaki ne ya ishe shi, a tsawon kwanaki 2 da ya a wurin nan bai ga ko da lekowar Mama ba, amma kuma a zuciyarsa bai cire tsammanin ganin ta ba. Haka yasa ya sake kwanciya a gindin bishiyar nan. Kai, in taƙaice muku labari dai, sai da ya yi kwanaki 4 a wurin ba abin da yake ci sai dai ya ta shan ruwa kawai. Babu abin da yake raba shi da wurin, ba abin da yake ɗauke idanunsa a ƙofar gidan su Mama sai dai idan sallah zai yi. Duk tsawon kwanakin nan 4 da ya bai ga abar ƙaunarsa ba, kuma kullum sai mahaifinta ya zo ya gansa. Mahaifiyar Mama a can cikin gida ita ce ta kawo wa mahaifin Mama abinci. Bayan ta zauna ne inda ya kammala cin abinci ya dube ta ce, "Mamar Mama, wato kin san wani abin da ke damuna kuwa?" Ta dube shi ta ce, "Malam, sanin abin da ke faruwa ai sai ku da kuke fita waje." Ya ci gaba da cewa, yaron nan wadda Mama ta kafe akan shi take so, yau tsawon kwana 4 kenan yana ƙofar gidan nan. Duk tsananin abin da na sa aka yi masa nan, amma hakan bai hana shi dawowa ba. Ta ce, "Malam, ina tausaya ma yaran nan ba kaɗan ba. Ka dubi halin da suke ciki ma, ka dubi yadda yaran nan suke son junansu ma. Ni fa ban ga aibu ba idan kuka bari suka auri junansu. Ka dubi yarinyar nan, yau tsawon kwanaki 6 kenan ba ta gidan nan, mun neme ta sama ko ƙasa mun rasa. Duk inda muke tsammanin za ta je ba ta nan. Yaron da kake ƙoƙarin aura mata a halin yanzu kana ganin shi ne? Ko a jikinsa ba shi da wata damuwa, amma mu gashi nan mu an bar mu cikin damuwa. Ko zuwa gidan nan baya yi bare ya mana jajama." Ta numfasa ta ci gaba da cewa, muna ta zargin ko ta je wurin wannan yaro, to gashi na ashe shi ma ba can ta je ba. Ni dama na faɗa ma ba za ta je wajen shi ba, don na sani ita da kanta ta san sai an je neman ta a wajen shi. To amma malam, me yasa tun farko baka gaya masa ba ta nan ba? Yayi dariya tare da cewar, to yanzu shi nake buƙata ya nemo mana ita, idan ya so idan ya dawo mana da ita gida na yi masa koran kare. Ta ce, haba malam, wannan kuma ya zamo zalunci da ɗaukar alhaki, baka tunani Allah zai kama ka? Ce, da Allah ke gafara, ke kullum baki ganewa. Shin ta ya ma za a yi na bawa Bahaushe ‘yata ya aura auren ‘yata? Sai ya tashi tsaye ci gaba da cewar, bari na fita, ni na san me zan yi da shi. Ba tare da ya jira amsar ta ba ya fita. Yana fita waje ya samu Babba a zaune, ya yi masa sallama cikin rawar jiki da murna. Ganin mahaifin Mama ya zo wurinsa ne ya sa ya amsa masa sallama. Ya durƙusa ya gaida shi, sannan mahaifin Mama ya dubi Babba ya ce, na san na wulaƙanta ka, amma kuma haka bai sa ka yi fushi da mu ba. Mun yi iya ƙoƙarinmu domin mu raba ku, hakan ya gagara. To a halin yanzu na gane lallai idan muka yi haka to mu ɗin ma za mu dawo mu yi nadama. To don haka in dai har ni ne, na amince da aurenka da Mama. Cikin fara'a da murna Babba ya ce, na gode baba, na gode sosai. Tsawon lokaci kunnuwana ba su ji kalamai masu daɗi irin wannan ba. Ina maman take? Mahaifinta ya ce, yau tsawon kwanaki 6 kenan mama ba ta gidan nan, ba mu san inda ta je ba. Duk inda muke sa ran za mu ganta mun je, amma ba mu ganta ba. Babba ya zauna cikin sanyin jiki ya dubi mahaifin Mama ya ce, insha Allahu baba, kada ka damu, duk inda mama take sai na nemo ta in dai tana duniyan nan. Babu komai, na gode, Allah ya bada sa'a. Ya amsa da amin. Mahaifin Mama ya shige gida. Bayan tafiyarsa ne ya dawo tunanin inda zai fara neman Mama. Gashi Mama ba waya ce da ita ba yanzu sakamakon mahaifinta da ya karɓi wayanta. Gashi shi ma kuma mahaifin shi ya karɓe makullin motarsa da wayarsa duka, ba lallai ne ma ya yi tunanin za ta kira shi ba. Yana wannan tunani ya rintsa idanunsa, ya rasa ina zai yi tare da nazarin inda zuciyar shi za ta bashi amsar inda mama take. Can ya buɗe idanunsa sakamakon zuciyar shi da ta gaya masa inda mama take. Kafin Babba ya tafi, sai da ya je gidan bawan Allah nan wanda ya taimake sa lokacin da yara suka jefe shi domin ya samu taimakon kuɗin mota a wurinsa. Ya je ya nemi taimakon kuɗin mota cikin nasara, kuma mutumin ya ɗauko ya bashi. Babba ya masa godiya ya tafi.
Inda ya zo bakin titi ya tare mota zuwa Fakai ya shiga. Bayan sun iso Fakai aka sauke shi ya biya kuɗin mota, bai tsaya ko ina ba sai can gidan kawun mama, domin nan zuciyar shi ta gaya masa masoyiyarsa nata. Yana zuwa ya samu yaro ya ce da shi, da Allah ka shiga gidan nan ka ce babba na kiran mama. Yaro ya shiga cikin gida ya isar wa mutanen gida saƙo aka aiko shi da shi. Ya fito ya sanar wa babba ya isar da saƙon da ya aike shi da shi. Babba ya godiya ga yaro sannan ya juya ya tafi. Yana nan a tsaye can sai ga kawun mama ya fito a firgice, yana zuwa ya durƙusa. Abdul ya durƙusa ya gaida shi tare da cewar, kawun ta ce, kai ne Abdul ko? Ya kaɗa kai tare da cewar, ni ne kawu. Ya ce, to tun da mama ta zo gidan nan wallahi kwananta 2 a gidana ta bar gidan nan. Ta bar gidana saboda na ce mata ta yi haƙuri ba za ta auri Abdul ba. Cikin firgici Abdul ya ce, kenan yanzu kawu in na fahimci zancen ka nan gidan ma ba ta nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Abdul ya ci gaba da maimaitawa kenan. Sannan kawunta ya ce, dama ba gurin ka ta je ba kenan. Na tabbata dai ba za ta koma gidan iyayenta ba saboda dama dalilin ka ta bar gidan iyayenta. Abdul ya ce, ba wurina ta je ba, yanzu daga gidan mahaifin nata nake. Shi ma ya ce min kwananta 6 ba ta gida. Na gama tunanin inda za ta je ba zai wuce nan ba. To amma bari zan bincika inda na san zan same ta. To da Allah a yaro ka taimaka ka nemo mana ita, ba mu san halin da take ciki ba. Ita kaɗai gare mu, babu komai. Kar ka damu kawu, zan nemo ta duk inda take. Ba tare da ya jira abin da kawun nata zai sake cewa ba, ya bar kofan gida. Wannan takaitacce kenan. Bayan ya bar kofan gida ne ya sake rinsa idanunsa domin nazarin inda zai sake zuwa domin neman mama. Bayan wani ɗan lokaci ya buɗe idanunsa ya doshi cikin wani babban daji domin zuciyar shi ta bashi amsar masoyiyar shi tana nan aure. Tafiya yayi mai nisan gaske a cikin dajin nan, ga yunwa da ƙishirwa da suke damunsa, amma baya hango, bai hangi komai daga cikin jinsin mutane ba bare ya taimake shi da koda ruwan sha ne. Can yana cikin tafiya ya ƙara yin nisa sosai a daji, ya hango wasu mafarauta sun zagaye wata yarinya. Tun yana nesa yake hango su, bai tsaya ɓata lokaci bai ƙarisa inda suke. Yana zuwa kuwa kalli yarinyar da take tsakiyar su ya ga mamansa ce. Cikin ƙarfin hali ya sauri ya tsallaka tsakiyar su ya isa wurin masoyiyarsa. Mama na ganin sa ce wani irin murna da farin ciki ya lulluɓe ta, wadda ta jima ba ta yi irin shi ba. Naga kafafunta ma da ƙyar take yi. Wani uban tsalle ta daka tare da rungume a bansanta. Mafarauta suka ce, kai wane ne da zaka shigo tsakiyar mu, muna kan aikin mu? Abdul bai samu damar mayar musu da amsar tambaya ba saboda tun da ya faɗo tsakiyar su kallon mama kaɗai yake har ya manta da akwai ma mutane a kusa da su. Cikin yanayi na damuwa da fushi ɗayan mafaraucin ya kai masa duka wadda ya sanadiyar faɗuwan shi ƙasa. Abdul yana ƙasa ya dube su da mamaki ya ce, to ko su waye? Daga ina kuke? Me yasa za ku zagaye min masoyiyata? Me kuke buƙata? Suka amsa masa da cewa ita muke so, za mu tafi da ita. Wani irin dariyan takaici Abdul ya tare da tashi ya kakkaɓe jikinsa ya ce, dama akwai wadda ya duniya au dama a duniyar nan akwai wanda zai iya ɗaukar masoyiyata daga gare ni ya tafi da ita? Akwai wanda zai iya taɓa jikin masoyiyata a gabana? To tabbas in har akwai wannan mahaluki to sai dai uwar shi ta haifi wani wadda zai taɓa jikin masoyiyata. Duk wanda ya yi yunƙurin taɓa ta kuwa zai yi nadama mara amfani. Abu mafi sauƙi, ku tattara naku ina ku ku tafi, ku bar ni da a bar ƙaunata, ku bar mu da abin da ya ishe mu. Babban cikinsu ya ce, lallai yaron nan ka raina mu, to bara ka ga abin da za mu iya yi. Take je da niyyar ya riƙe hannun mama. Wani uban hanzari da Abdul ya yi iso wurin, naushin da ya kai masa ne ya sa shi ya zube ƙasa wanwar. Suka far masa dukansu, nan fa suka fara fafatawa tsakaninsu. Cikin ikon Allah ya samu damar doke su baki ɗaya. Da suka ga babu alamun riba dai ko nasara da za su yi, nan suka gudu suka bar Abdul tare da masoyiyarsa. Bayan sun gudu ne ya dube ta yana shekar numfashi na gajiya tare da cewar, ke kuwa me ya kawo ki wannan daji? Murmushi ta yi tare da cewar, ni ne dai zan yi mamaki ba kai za ka yi mamaki ba. Me ya kawo ka wannan daji kuma ya aka yi kasan ina nan a nan? Murmushin shi ma ya ƙara yi karo na biyu tare da cewar, shin kin san cewa ko da yaushe bugun zuciyoyinmu tare suke aiki?
Zuciyoyinmu suna tare da gangar jikinmu ne kaɗai suke rabe. A duk lokacin da na rintse idanuna nakan ganki a cikinsu da yanayin da kike ciki. Idan kina buƙatar sanin inda kike, zuciyata ita take gaya mini idan ina buƙata duk inda ‘yar uwarta take, ma'ana duk inda kike. Nakan bi duk inda numfashin zuciyata yake bugawa a wannan wuri domin na tabbatar kina wurin. A halin yanzu ne na ƙara tabbatar wa kaina hakan ɗin tun da zuciyata ta gaya mini na zo wannan dajin kina nan zan same ki. Mama ta sake murmushi a karo na biyu, ita ma ta ce, tun lokacin da na baro gidan kawu, wai tun lokacin da na baro gidanku, na zo gidan kawuna, nan ma na kasa zama. Na je wurare da dama a cikin kwanaki 6n nan, duk inda na zauna aka tambayan matsalata, da zaran na faɗa musu, to abin da za su gaya min kenan kalmar haƙuri, haƙuri, na yi haƙuri da kai. Ni kuma na gaji da jin wannan mummunan kalma mai ɗaci a gare ni, kalmar haƙuri. Wannan dalilin ya sa na zaɓi na yi nesa da mutane domin na huta da jin wannan mummunan kalmar daga gare su. Wannan wuri da yake ɗebe min kewa shine kaɗai inda nake samun nutsuwa, saboda soyayyarka ita ce kaɗai a bar hirata, a bar tunanina, tunaninka kuma shine abincina, nazarin kalamanka so suke ɗebe min kewa har in samu nutsuwa, yunwa da ƙishirwa su tafi. Murmushi tare da cewar, to albishirinki. Goro ta amsa da shi cike da fara'arta. Abdul ya ci gaba da cewa, mahaifinki ya amince da aurenmu. Ya bani ke, ya kuma bani dama in nemo ki duk inda nake in kawo ki gida a ɗaura mana aure. Don haka yanzu ki tashi mu koma gida. Da murnanta ta ɗauki mayafinta ta ɗaura wa Abdul rawani. Ce to wannan rawanin da na ɗaura maka shine na sarauta. Yanzu kuma mu kama hanyar zuwa gida. Bayan doguwar tafiya da suka yi kafin su baro cikin dajin na har suka iso gida, suna zuwa kawunta ya gansu ya yi murna sosai tare da jinjina wa Abdul. Matarsa ta ɗauko musu ruwa da abinci ta basu, bayan sun ci sun huta ta ba wa mama mayafi. Sai to ki sa wannan mayafi sai ku tafi tare. Ita ma ta ɗauko har da kawun nata suka zo tashar mota, suka shiga mota zuwa garin Kano cikin sa'a guda. Ba su jima ba kuwa mota kaɗan ta rage dama, suna zuwa aka tashi. Bayan isar su Kano zuwa gida ko suna isa cikin gida, mahaifin mama ya tarbe su da fara'arsa. Mahaifiyarta ta rugo ta rungume ‘yarta. Mahaifin mama ya dubi Abdul, ya dubi ƙannensa, ya ce wa Abdul, mun gode sosai, Allah ya biya ka ya kuma kyautata maka. Na so na baka auren mama, amma kuma a halin yanzu ba zan iya baka aurenta ba saboda wata ƙaddara da ta zo ta gifta tsakani. Cikin tsananin mamaki mama ta sake baki. Mahaifiyarta haka take duban baban nasa. Baba, wace irin ƙaddara ce ta zo ta gifta da har ba za ka iya bashi aurena ba? Kallonta ya ce, kin fi kowa sani bana ba ma wadda duk ya ji rauni a bayansa auren ‘ya'yanmu, ba mu ba su. Gashi kuma Abdul ya ji rauni a guri. Mama tana kuka ta ce, baba kenan, wannan al'ada ba daga wurin Allah ta fito ba. Ka tuna fa a wurin ceton raina ya samu wannan rauni. Yana tsaye jiri yake gani saboda ya gama galabaita ba kaɗan ba, ya kasa ce musu komai saboda tsananin mamaki. Mahaifin mama ya ce, na gaya miki. Bata ƙara ce komai ba, ta nemo wuƙa ta yanka, take ta yanki bayanta. Cikin firgici babanta ya ce, to me kike haka? Kin yi hauka ne da zaki yanka kanki? Hawaye yana ambaliya a fuskar ta tamkar ta ce, a wannan lokaci kashe kaina shine kaɗai abin da ya fiye min sauƙi. Zan aikata abin da mahaukaci ba zai aikata ba. Zan yanka kaina duk yadda ya kamata saboda ni ma na yi raunin da Abdul ya yi. Idan kuma har hakan bai sa kun amince da aurenmu ba, to wallahi baba ina mai tabbatar maka da sai dai in kashe kaina. Lokacin kawunta ya ce, wai ya kai wani irin mutum ne? Me yasa ba za ka amince da auren su ba in har ba so kake mu yi asaranta gaba ɗaya ba? Na tabbata a yadda take ji a zuciyarta za ta aikata abin da ya fi haka. Abdul ya ce, mama kenan, kada ki aikata haka, ki bi umarnin iyayenki. Tunda hakan ya zaɓa mu haƙura da juna, tunda ba su son auren mu. Wallahi wallahi Abdul, ba zan taɓa haƙuri da kai ba. Idan kai za ka iya haƙuri da ni, muddin ka ce ka fasa aure na, to sai dai in kashe kaina.
Abin da na yi niyya. Mahaifinta ya saurin cewar, "Mama, ajiye wuƙan nan, na amince za ki aure Abdul. Kar ki aikata wannan mummunan zunubin, ba zan yi sanadiyar faɗawanki cikin wutar jahannama ba. Na amince. Sai ka yi alkawari tukunna zan amince da zancenka." Mahaifiyarta ta ce, "Ki ajiye mana mama, ba sai an miki alkawari ba, na san ya amince har zuciyar shi." Babanta ya ce, "Na miki alkawari, na amince da auren ku." Ajiye wukar ta yi ta rungume mahaifiyarta. Bayan amincewar mahaifin mama, ya umarci Abdul da su je da shi da mamar da kuma ƙannensa domin ya ba wa mahaifinsa haƙuri akan abin da ya aikata musu, tare da roƙonsu su ma su amince. Nan suka ɗunguma suka ɗauki hanyar garin Bauchin Yakubu. Abdul da Mama murna suke yi a zuciyarsu, tamkar za su haɗe junansu, ba su ɓoye ba, gashi na a fuskarsu, amma kuma kana ganin su kasan suna tattare da farin ciki. Allah ya kawo su garin Bauchi lami lafiya. Tafiya suka yi suka je gidansu Abdul, inda suka tarar da mahaifin shi yana batun fita. Da sauri ya durƙusa gaban mahaifinsa da yana kuka tare da cewar, "Don Allah Abba, ka gafarta min laifukan da na aikata muku, ba ni da zaɓi akan hakan ne." Tafiya ya gaban mamansa, "Hajiya, ki gafarta min." Yana cikin kuka Hajiya ta riko ɗanta tare da cewar, "Ya isa, babu komai." Hawayen take zubarwa ita ma. Mahaifin mama ya zo wurin Alhaji ya ce, "Kai haƙuri da abin da na aikata muku, cikin rashin sani ne da kuma sharrin shaidan. Mun daɗe muna ƙyamar aurar da 'ya'yanmu ga Hausawa. A halin yanzu kuwa 'ya'yan nan namu ne suka fahimtar da mu wani abin da mu ba mu fahimce shi ba. Ashe shi so babu ruwansa da yare ko kuma arziki ko muƙami. Allah ne yakan haɗa ƙauna tsakanin waɗanda ya so ga bayansa. Don haka ina mai neman gafaranka da ka yafe min abin da na aikata maka, na kuma amince. Ina so kai ma ka yi haƙuri ka amince. Wannan hanya ce da za mu magance matsalar mu, babu wani bambancin yare ko kuma wani bambancin ƙabila. Sannan mu sa wa yaranmu albarka, mu ɗaura musu aure, ba wai mu yi ƙoƙarin raba su ba." Alhaji ya dubi mahaifin mama ya ce, "Babu komai, ya wuce. Allah ya ƙara ganar da mu. A baya na yanke shawaran ko ka amince ne ba zan amince ba, amma yanzu babu abin da zan iya sai dai in ce Allah ya sa a yi da mu, ya albarkaci aurensu. Kowa da ke wurin cike da murna da farin ciki ya amsa da amin, barin ma Abdul da mama. Da daddare kuwa aka gama komai. Soyayyar Abdul da mama ta dawo cikin farin ciki, cike da jin daɗi, ba tare da wani shamaki ko fargaba ba. Dama ita rayuwa, mai haƙuri yana da nasara, sannan kuma soyayya wata irin abu ce mai matuƙar daraja da girma wadda take da wuyar samu cikin sauƙi. Haka zalika duk tsanani yana tare da sauƙi. Yanzu gashi iyayen sun amince da auren 'ya'yansu waɗanda ba su yi tsammanin samun nasara ba a baya, amma da yake komai na Allah ne, sai gashi yanzu sun cimma nasara. An sa ranar auren mama da Abdul ba tare da an ɗauki lokaci ba. An yi kawo lefe da kuɗin aure da sadaki da komai, an sa rana ranar aure. An yi biki na farin ciki da jin daɗi, sannan an yi abin burgewa. An je Kano an ɗauro auren Abdul da Mama. Da daddare abokanan ango Usman da Bashir da Ibrahim tare da Mansur da sauran abokanansa suka rako Abdul ɗakin amaryarsa wacce aka kawo masa ita tun sallar isha'i, da yake ba gari ɗaya ba ne wato Mama. Sun yi wa ango da amarya nasiha da huɗuba tare da zolayar juna na abokanai da aka saba. Bayan sun gama ne suka yi musu sallama. Kamar yadda ma'aikin Allah ya umarta, sun yi sallah kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Bayan sun zo sun zauna ne suka yi hiransu. Cikin hiran mama ta kalli angonta Abdul ta ce, "Angona, ashe dama za mu ga wannan rana a rayuwarmu." Cikin murmushi ya ce, "Amaryata kenan. Ni ban taɓa cire ran tsammanin ganin wannan rana ba, saboda bana tunani akwai abin da zai raba mu a duniyan nan in ba Allah ba." Sai mama kawai ta limshe idan ta cikin jin daɗi tare da farin ciki ta ce, "Kai da kace ka yafe, ka haƙura, kawai ka faɗa ne a baki, amma ba haka ba ne a zuciyarka. To ya za a yi ma na yafe wacce na sallama wa dukkanin lamarina da rayuwata, wacce kullum mafarki na ita ce, wacce zuciyata bata san kowa ba sai ita? Aini da ke babu mai raba mu sai mutuwa." Abdul ne ya magana. Mama ta ce, "To Allah ya bar mu tare, albarkaci rayuwar auren mu, ya ba mu zuri'a ɗaya." Baya amsa da amin. Amarya ta shalele na suka tashi domin kwanciya a daren nan kuwa. To shi kenan dai. Sun raya daren su da farin ciki da jin daɗi ba kaɗan ba wajen rayuwarsu na aure, sai dai kawai ɗan abin da ba a rasa ba, amma dai mama ta sha wuya kam. To shi kenan dai. Sai albarka yake saka mata. Bayan sun gama Raya darensu da farin ciki ne suka yi wanka, suka dawo suka rungume junansu, bacci ya kwashe su. Rayuwar aurensu cike da jin daɗi ya kasance musu da farin ciki, domin ko babu wadda ya ji kansu. Shi ma kuwa Usman ya samu wadda yake buƙata, domin kullum nan gidan yake zuwa ya kwashi girki abin shi, ya huta da karɓan bashin garin kwaki. Bayan wata 4, wa ya ga Fatima da garin kwaki? Allah ya azurta su da samun ciki, murna suka yi sosai, suna kula da abin da suke samu. Kula da mama ta samu a wajen mijinta da kuma sauran dangi ba a magana. Wata 9 ta haifo 'yan biyu, dukansu maza. Ba sai na tsaya na faɗa muku tsananin farin cikin da suke ciki ba, kawai dai ku yi imajin yadda zai kasance masu sauraro. Ranar suna yara suka ci suna Anwar da Ammar. An yi shagali har sun yi abin da ya kamata ba kaɗan ba. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin farin ciki da jin daɗi da kwanciyar hankali. Yara suna ta girma, suna kyau da wayo. Abdul ya samu ƙarin girma a wajen aikin shi, komai na tafiya musu daidai, inda ni kuma nake cewar alhamdulillah. Muna yi wa Abdul da mama fatan alkhairi a rayuwarsu. Allah ya samu dace da rabo mai amfani. Ta bihamdillah, jinjina da godiya a gare kuma rubutanmu. Tuna gode. Duka duka a nan zan huta a cikin littafin ɗin. Haka zalika kuma wannan ɗan littafi mai taken Shauƙin So, wadda ya zo daga Munirat da kuma Abdulaziz AA tare da Abdulaziz. To a madadin su ne ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake muku fatan alkhairi, kuma duka duka nan na kawo ƙarshen wannan ɗan littafi mai taken Shauƙin So. Sai dai kawai mu ce Allah ya bar mu da masoyan mu ɗin ma. Sai kuma mun haɗu a littafi na gaba da yardan Allah, wadda za dai ku ji sunan shi ko kuma in ce zai zo muku nan ba da jimawa ba. To shi kenan dai, sai mun haɗu a littafi na gaba mai suna Maimunatu, wato Maimun. Wani irin labari ne da ya zo da nashi salon, sai dai kawai abin da zai kashe min jiki labarin yana da yawa, amma dai zai zo muku ba da jimawa ba. Maimun, a huta lafiya.